Sai wannan ya rubuto doguwar takarda ke cewa, malam, Allah ya azurta ka da mutuwar shahada, Allah ya gyara maka al'amuranka duniya da lahira. Ya ce malam, na kasance ni da wani mai gida na shago ɗaya muke da shi, yana zalunta na ƙwarai. To daga baya dai sai muka rabu da shi. Ya ce to malam, lokacin kafin mu rabu na yi masa sata sosai. Ya ce to, ya ce ya yi ta ƙoƙarin neman yadda zai wulaƙanta ni bai sani ba. To lokacin malam ina jahili ne, amma yanzu malam na ɗan samu ilimi daidai gwargwado. To kuma ina tunanin ina tsoron in gaya masa kenan, ina tsoron in gaya masa saboda wannan abin da ya shiga tsakaninmu zai ainihin wulaƙanta ni. Ya ce to malam, kuma yanzu na tuba, ya zan yi wajen mayar masa da kuɗinsa? Ya ce yanzu na tuba kuma ina karatu malam, burina in zama malami kamar ka, ina son ka don Allah.
To na gode da addu'an da ka mini, kuma Allah ya sa ka zama malami fiye da ni. A wannan haƙƙi ya riga ya shiga na wani, kuma dole ka mayar masa haƙƙinsa. Sai dai tunda ka ce yana neman yadda zai walaƙanta ka ne, in ya samu ƙofa zai walaƙanta ka, sai a duba hanyoyi wanda za a iya biyan wannan haƙƙin ba tare da ya walaƙanta ka ba. Ɗayan biyu, in akwai yadda za ka iya mayar masa wannan haƙƙin, ya fahimci kamar wani kyauta ka masa tunda da kai yaronsa ne, yanzu ka zo ka masa alheri, kai kuma a niyyanka ka biya bashi ne wannan haƙƙin, to in kai haka ya halatta kuma ka sauke wannan haƙƙin. Mun yi karatun a nan cewa shi biyan bashi ba sai ka yi niyya ba, ko ba ka yi niyya ba, in ka biya wa mutum bashi, bashin ya me ya biyu. Ballantana kuma kai ka yi niyyan biyan bashi, kaga kenan ba sai ka faɗa cewa biyan bashin ka nake yi ba, sai ka mayar masa da haƙƙinsa, shikenan ka ɗan abin nan da shi. Kaga ba ka ce ga wannan kyauta ba, eh, sai ka ce ga na kawo maka wannan ne zaka iya amfani da shi, ko za a yi sai na yi na cefe ne da shi ko wani abu. In Allah ya fore maka zaka iya biya ta wannan halin, to shikenan. Ko kuma in bare kai bare fahimce ka ba, wani bawan Allah ne ya ce, wani bawan Allah ne ya kawo maka, wani bawan Allah ne ya baka, amma baya son a sani. Kaga kai ne bawan Allah kenan. Sai ka kawo masa ka ce wani bawan Allah ne ya baka kuma baya son a sani. Shikenan sai ka tashi ka tafi, kai ne bawan Allah. Duk wannan baka yi ƙarya ba kuma ka mayar masa da haƙƙinsa. In duka wannan hanyar bai za ta yi ba, to dole fa ka samu wani wanda yake jin nauyinsa, ya zo ya zauna da shi, ya fahimtar da shi cewa ka yi nadama akan abun da ka yi, kuma yanzu kai kana tsoron Allah ne, kana son ka mayar masa da haƙƙinsa saboda tsoron lahiranka da kake yi. Ya gamsar da shi, ya hana shi ɗaukan wani mataki mummuna da zai ɗauka a kanka. Shikenan sai a ɗauki wannan abun a bashi. In kuma baka da shi ya ce ya yafe maka, shikenan ya yafu. In kuma bai yafe maka ba ma, cewa zaka dinga biyansa da kaɗan kaɗan ga haƙƙin da yake binka, wannan yayi. To dole a yi ɗaya daga cikin waɗannan. Amma ba za ka tafi a haka a matsayin kawai tunda kana tsoron zai walakanta ka, ka mutu da haƙƙinsa ba, don in bai yafe maka ba ko baka biya shi ba, in an je lahira sai an bi masa haƙƙinsa. So saboda haka addu'a za ka yi, ka yi tawakkali ga Allah, ka bi ɗaya daga cikin hanyoyin nan.